Sugar Mummies kashi na 12. To masu sauraron mu, mun dawo labari. Nuratu ko da ta sauka a garin Kano, ta kasa zuwa ƙauyensu saboda zulumin abin da za ta taras, don haka Nasarawa GRA ta nufa, gidan Abu Jafar. Ta yi mamakin yadda suka samu walwalar arziki ya ci uban nada. Ummu Jafar tana ganin ta fashe da kuka, suka kankama juna. "Yar uwata, ashe zan sake ganin ki. Ina kika shiga duk tsawon shekarun nan?" "Long story, Antina. Please taimake ni da mixed fruit mana. I was craving wallahi tun a jirgi da na ga wata tana sha." Dafa baki ta yi cikin mamaki, kawai ta fashe da dariya. "But wow, ƙanwata, alamu sun nuna duk inda kika kasance tsawon shekaru 5 ɗin nan ba ƙazamin hannu ba ne." Anti, na ce miki dai akwai labari kala-kala, da na kuka da na jimami. Da na farin cikin ba yawa, ki fara bani abin da na buƙata. Ni ban zata ma za ki gane ni ba, kuma na yi mamaki da masu gadi suka bar ni na shigo ba bincike. Jini ɗaya? Na raba ki da jini ɗaya, kai da Allah ya ji kan babanmu. Kawai sai muryarta ta sarƙe ta fara kuka. "A'a anti, ba ƙoshin lafiya nake da shi ba. In kuka zaki sai in bar miki gidan. In tun kafin in fara koro miki zance kika sa ni kuka, to gaba me zan yi kuma?" Share hawayenta ta yi da bayan hannunta, ta ƙara ta ƙaƙaro murmushi, ta miƙe ta taɓa wani abu a falon kamar doorbell. Turanci abin yayi, "Your message was delivered." Kenan an ji ƙararrawar a inda ta yi transmitting. Minti 2 sai ga wata matashiya cikin uniform mai gida-gida. Daga gani cook ce, daga madafa take, tana zuwa ta gaishe da Nur. Ta sannan ta kalli Umu Jafar, "Anti, gani. Mun yi babbar baƙuwa, a yi gaggawa kawo mata fruit salad a haɗo da kayan motsa baki, sai a yi mata sassauƙan girki." "Yes ma." Ta ɗan rasina kaɗan ta fita a ɗakin. Minti 10 sai gashi ta dawo da fruit salad ɗin, ta jajjefa masa ƙanƙara, sai ta sa madarar gari saboda kar ya yi ruwa sosai. Habawa Nura, ta sauke mayafin kanta ta yi ta baje a ƙasan kafet. Cikin haɗama sai ka ce wadda za ta ci da wasu. Ta fara cika cokali tana sha. Hannu baka hannu ƙwarya tana faman zuba santi, sai ta kusa shanyewa sannan ta ɗago ta kalli Om Jafar. "Wai ina mutumi na Abu Jafar bawan Allah?" Yana Spain. Oh wow. Ke kuma kina me a nan?" Ta tambaye ta tana tsatsare ta da ido. Dariya ta fashe da shi. "Ba zai yiwu in zauna a inda suke ba. Amma ina paying masa visit time to time. Wani daji ne aka yanka musu ake so su mai da shi gari. Don haka gidaje, asibitoci, kasuwa da makarantu da su borehole suke aikin ginawa. Ya fi shekara 2 bai zo Najeriya ba, amma dai mun samu walwala sosai. Komai ya dawo fiye da da. Ko yanzu ban sati 3 da zuwa ba. Rabon dai za mu haɗu ne ya kawo ni. Congratulations to all of you. To ina yaran, ko ba sa karatu? Sai yawo tsakanin Spain da Najeriya." Kai Nurat, yaushe kika zama mai tambayan kwakwa haka sai ka ce yar jarida? Kamar kin sani, ɗaliba ce mai sanin makaman aiki. Dariya suka fashe da shi suka tafa. "Ok, ni dai a bani labari. Wannan desperate canjin ya bani mamaki." Miƙewa Nuratu ta yi, duk da gabanta haka nan ta ji ya faɗi, amma ta miƙe ta gyara rigarta cikin tsokana ta fara wani karairaya tana juya mata bambam da sigar wasa. "Sai na yi wanka an kawo min farfesu na buge, na yi sallah na yi barci, sannan in na farka za mu sha labari." Sakin baki ta yi tana kallon ta cike da sha'awarta sosai. Ta ji Nur ta burge ta. Komai nata mai kyau ne, yadda take gudanar da rayuwarta kamar wacce bata yi rayuwa a ƙasar nan ba. "Hi young lady." Jaran ya isa haka. Fashewa ta yi da dariya daidai sanda aka shigo da abinci yana tararin ƙamshin daɗi. Da sauri ta kai mata yatsa baki. "Food is ready. Sai fa na yi wanka. Zo ki nuna min bathroom kafin Abu Jafar ya doka min tsawa yanzu nan in kira masa ma'aikatansa." Tana nufin Inna Abu. In kira masa mala'ikansa. Duk tana maganar ne tana kallon rungujejen hoton Abu Jafar da ke falon. Dariya Ummu Jafar tai, "Yarinyar nan a shekaru 5 kin karo taɗi, ga tsokanan bala'i. How I wish Abu Jafar na nan ya zo ya gane min shalilan inna da ake zuwa ake ba mu zafi da ita." Sai da ta kai ta bathroom ta haɗa mata ruwan wanka, ta ɗauko turaren wanka ta zuba, ta yi saurin riƙe mata hannu. "Wayo, ba na son ƙamshinta." Tiris ta yi cikin mamaki, hannunta sakale da abin turaren. "Ke na strawberry ne fa." Gyaɗa mata kai kurum ta yi.
Saboda yanda da bakinta ya fara cika da miyau. Da gudu ta je gaban sink ta fara zubarwa, tana ɗauraye bakinta wani na taruwa. Ƙur ta kafe ta da ido har ta gama kwakwale-kwakwale da su kakarin amanta. "Nur, kin yi aure ne ban da labari? Nur, kin sauya, ciki gare ki?" Girgiza mata kai kawai ta yi, ma'ana ta ba ta amsa a taƙaice kawai ta bugo ƙofar ta bar ta nan tsaye. Zaman dirshan ta yi a gefen jacuzzi tana kallon kanta a jikin mirror ɗin bathroom ɗin. Komai nata ya cicciko, nonuwanta sun ƙara cika, sun ja ruwa sosai, ga ƙiba na musamman da ta yi. Kai hannu ƙasan maranta ta yi ta ɗan shafa kaɗan. "Ahmad, ka cuce ni, ka yi min fyaɗe. A dare ɗaya ka raba ni da ƙimata na ɗiya mace, cikakkiyar budurwa. A dare ɗaya ka ƙunsa min ciki. Gashi ka sa ni na fara tunani rayuwar da zan koma cikin wanda na manta da shi har na yi ban kwana da riskarsa. Dama haka ne, farau-farau ɗin banza a garin banza ya je yake ƙarewa. Bariki bai yi ba, iyayenmu sun yi gaskiya, ba a ba wa namiji amanar budurwa. Kullum yana kirana da 'yar amana, gashi ya bambara ma 'yar amana ciki." Sai da ta yi kukanta mai isanta sannan ta miƙe ta fara wankan. Zuliyan da ƙura daɗi ya janyo ta, haka ta bi hannunsa. Ragwagwab. Sabon romance ya fara mata, kamar ba yanzu ya gama cin zimama ba. Hannunsa ya kai kan nonuwanta ya fara mulmula su. Ah, ah, ta fara nishi tana ƙara bankaro masa su duk kusa da fuskarsa yana ci gaba da matsa su. Tana jijjiga jikinta suna gogan jikin juna. Garar ta ji bananansa ya soki cinyarta, ga shi da ƙarfinsa, ga tsayi ga kauri. A murɗe da jijiyoyi tsamtsam tamkar yaran 'yan dambe. Hannunta ta kai wajen da ya kai mata zunguri, ta shafo antenarsa. Wash! Damƙe sa ta yi sosai da hannunta ta fara squeezing ɗin kan kaciyarsa. Tana shafa bakin twins ɗin, tana jan hannunta tana auna tsawon antenar. Shi kam yana ɗaga samanta, yana mulmula manya-manyan nonuwanta kamar kan balagagge. Harshensa ya fiddo a baki yana karkaɗa shi kamar maciji, ya kai kan kwandalelan kan nononta yana karkaɗa masa harshe. Oh, oh. Saka kan nonon ya yi cikin bakinsa ya fara masa tsotson minti. Wani daɗi ta ji yana ziyartar ta. Da sauri ta janyo hannunsa ta soka yatsanta a cikin fike ɗinta, ta kuwa shiga zurmuƙa mata yana tsotse mata mulmulallen kan nononta da suka yi ƙarfi sai daɗi a baki. Gurnani suke yi suna tana murza kan antenarsa. Zaro yatsansa ya yi daga fike ɗin ta zura masa a baki. Kama hannun ya yana siɗewa tana jan gishiri-gishiri a bakinta. A hankali ya zare yana ƙoƙarin bin sa ya mai da shi gefe. Don haka da sauri ta angaje shi ta faɗi kwance ta buɗe ƙafarta. Ta shiga tsakiya ta danna bananarsa a baki ta fara shan ta hani'am. Nishi yake furzowa, ita kuma tana shan bananar da bakinta, hannunta ɗaya na saman gashin marasa tana murzawa. Ga ƙasar yana kan twins ɗinsa tana luguguyta su. Zabura ya ringa yana sama da ƙasa, yana jin kamar tana masa waiwayi ne, don haka ya fara tsalle da ƙugunsa yana sama da ƙasa. Antenarsa na shige mata can cikin maƙoshi, tana zaro shi, rock surface ɗin harshenta tana gurza gefen saman kaciyarsa. "Wayyo daɗi, daɗi fa, menene a bakin ki Zuli baby war?" Nishi ta ci gaba da yi, ba amsa, sai shan banana, ta kasa jurewa yayi. Ya kife ta, ya murƙushe mata kanta, ya fara tsaula mata gwatso a baki. Ita kuma girgiza kanta ta ringa yi. Antenarsa na gogon haƙoranta ta gefe da gefe, hannunta na kan breast ɗinsa tana murza su. Shi kam sambatu kawai yake yi. Ita ma zai mama laƙwam ta yi, nishin suna tayar mata da hankali. Abin da bata taɓa yi ba, shi ta yi, ta je ta danna bakinta cikin VJ ɗin Zuli, ta shiga tsotse mata gaba. Kyarma Zuli ta ringa yi, ta sama ana jajjaga mata bura a baki, ta ƙasa ana tsotse mata gindi. Shashsheka ta kama yi tana tattarja ƙafafuwanta akan gadon. Ƙura daɗi sambatu ya shiga yi. Akwai gwatso daɗi a baki, akwai zuma, wani daɗin ya ƙure a cikin tsuliya.
Zaƙi, buɗe min in yi, buɗe min Zuli, zan, zan. Cak ya miƙe. Antenarsa cak bata ko lanƙwasa. Da ƙyar Zimama ta cire bakinta akan gindin Zuli. Ta kamo hannun Zuli ta ɗaura akan nononta. Ki shafa min nono na, ƙaiƙayi suke min. Zuli har ta kama kan nonon ta ware hannunta ta saki ƙara daidai sanda ya danna mata wutsiya. Ya fara mata gwatso cak cak cak, ƙaran da kawai kake ji kenan yana mata dukan sakwara. Sambatu ta kama yi, wayyo ka rage, ya isa haka nan ƙura daɗi, ya isa, wayyo, Abu, Abu kina ina, oh, kuma fa cina yake yi Abu. Ƙura daɗi kamar taɓaɓɓe, haka yake zarewa yana cusa bura. Hanya ne sosai mai yalwa, don haka har makwaran tushen daɗinta yake danna ta. Sai da ya kwashi minti 15 sannan ya zare suka sauko ƙasa. Sa gwiwarta ya yi a ƙasa, hannuwarta suka dafa ƙasa, ya danna ya sake lullaɓa gatan da shi ya soka mata ya ci gaba da bata wuta. Zimama tuni ita ma ta haukace, ta buɗe kafanta a kan gado ta fara sassoka ma kanta yatsa, tana wani kuka mai tasa tsikar jiki. Maranta cike ta ji shi ruwan yauƙi sai biyo hannunta yake yi. Sai da ƙwara daɗi ya ji Zulu na numfashi sama-sama sannan ya zara bura, ya yi zaman raƙumi, ya dafa hannuwansa duk biyun ta bayansa. Wannan karan buransa ta lanƙwashe sak ayaba. Zo ki sha min, ƙara sha min burana. Maida ta yi a baki ta ci gaba da shansa, hannunta ɗaya na kan ƙirjinsa tana mulmula kan nononsa. Rikita yayi ya faɗi akan bayansa ya kwanta. Da sauri ta haye saman maransa ta juya masa baya. Fuskarsa na kan allon bayanta, ƙafafuwanta na sama. Ta riƙe ƙafafunsa haka ta susa hannunta a ƙasa, ta kamo bananarsa ta maida ramin HQ ɗinta, ta ci gaba da kaiwa da komowa. Hannunta duk biyu suna kan ƙugunta kamar wacce take zaune, amma kanta na sama sai nishi take da sambatu. Ƙura daɗi, don Allah kar ka bar ni, wallahi kin dinka duniya ne, gama hawa ne, duk macen da bata yi karo da buranka ba bata mori daɗi ba. Ah, wayo Allah na. Sagalo hannunsa ta yi akan dukiyar fulaninta ta baya, ta kwanto da kanta ƙirjinsa. Lambas ta kwantar da bayanta akan ƙirjinsa. Buranta na cikin durinta, yana ɗago maransa yana buga hannuwansa suna kan ƙirjinta, yana ci gaba da tumbular nono. Wani hajijiyar daɗi ne ya ɗibe sa, bai san sanda ya wullo ta ƙasan kafet ɗin ba, ya manna maransa da nata, ya danna banana ɗin ciki, ya sa hannunsa kan damatsan hannunta, ya riƙe su katamau, ya ringa zungurarta da duk ƙarfinsa, da ihu ya basa gigicewa ta yi. Za ka yaga ni ƙura daɗi, ka bari in wuta, wayyo, tun ɗazu na kawo, wayyo, ah ah, ina zuwa, zan kawo ne, ah. Ji yayi gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa, kamar wanda aka manna ma shokin, fit buransa ya fito waje. Haka ya tsaya cak ya kasa maida ta ciki, saboda ƙarfin guguwar garɗi da ya rikice. Cije antenar ta yi ta wani miƙe iya ƙarfinta. Sai ka ji ruwa tsul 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 tsul. Da sauri ya kai hannunsa kan foreskin ɗin yana tale ta, yana karkaɗa ma Zulu a jiki. Maniyin yana ɗiɗɗiga a kan nononta. Komawa ya yi rikita ya kwanta a gefenta. Ita ma Abu gefe ta dawo ta kwanta. A hankali ta ce, kana da daɗi my boy, ka ci sunanka ƙwara daɗi. Awanka guda cir da ɗori kana cin ƙawata. Gindina sai ƙaiƙayi ita ma take yi. Murmushi yayi ya shafo nonuwan kowacensu da hannu ɗaya, wasu manya-manya da su sun saka shi a tsakiya. Abu da har yanzu take jin sha'awa, kai hannu ta yi ta shafo kan bananarsa. Wannan antenar naka sai ka ce katako, ga ƙarfi ga dogon zango, haka kake matse masu yara a lungu kana cinye musu tsoliya. Gaskiya duk yarinyar da ta same ka sai ta liƙe maka. In yanzu ka yi min ciki me za mu kira yaron? Dariya ya fashe da shi. Ha ha, ke kika iskanta ni da ƙawarki, sai mu kira yaron ɗansu. Dariya suka sani suka saki. Ku huta in ƙara muku zagaye ɗaiɗai sai ku koma wajen ƙawarku. Kai mun ko gode, amma don Allah ƙwara daɗi ka kwana da mu. Shikenan, ni ban da matsala, in dai za ku bani abinci in ci, ku bani kuɗin kashewa, ai ba matsala. Dama abin da yasa bana son waccan ƙawar taku tana tada hayaƙi. Me tada hawaƙi? Tana busa sigari, ni kuma bana son mace mai shan sigari.
Komin daɗinta sai mun rabu. Yana magana yana wasa da 'yar tsokar tsakiyar HQ ɗin Z Mama, sai mutsu-mutsu take yi tana murza masa kan nono kamar irin sabon auren nan da suke rajin juna. Ran Zulu ne ta ji ya sosu yadda ta ga ya fi mai da hankalinsa akan Zee Mama, ya ɓata mata rai. To wai ba ta fi ta daɗi ne? Lallai dole ta yi wani abu. To fa, kaji wa'innan tsofaffin 'yan barikin. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba, kar ku manta ku yi subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Taku ce, Zara Pinky.